Har ga Allah, tun da nake ban taɓa ganin ɗan majalisar tarayya da ya tafi first tenure yake aikin alkhairi irin wannan bawan Allah ba. Kowane uba yakan so a kyauta masa, musamman ma iyayenmu yanzu wanda suke karkara ba ƙarfi. Har ga Allah, a samu ɗan majalisa mai zuciya kuma ya kawo gudumawa ma ɗanka, ga wannan abun a yaba masa ne. Ai dama an ce alaman ƙarfi na ga mai ƙiba. Mun ga yana yi ma yankinsa, ya kamata ya zo ya taimaka ne ya cire jihar Bauchi a cikin wannan kunci da ake ciki. Domin wannan gudunmawar da yake bayarwa ya fi ƙarfin zama a majalisa na wakilai. Ya kamata a ce in so samu ne ya ɗaura matakin gaba ne, saboda da alkhairin da yake yi ya wanzu ko ina a jihar Bauchi baki ɗaya. Har ga Allah, ba wani abu ne ja hankali na bayan irin ayyukan alherin da na ga yake yi ma a yankinsa, musamman mazaɓunsa da yake wakilta, Kirfi Alƙaleri. Har ga Allah, tun da nake ban taɓa ganin ɗan majalisar tarayya da ya tafi first tenure yake aikin alkhairi irin wannan bawan Allah ba. Da farko, abin da yake ban sha'awa da shi, akwai makarantu da dama da na ga yake a yankunansa, kuma da gudunmawan da yake ba ma musamman almajirai wayanda aka kai su koyon karatun addini. Har ga Allah, yakan ba da gudunmawa sosai wajen kula da lafiyansu. Gashi lokacin sanyi ma, kusan bargo, abinci, duka na gaban Allah ne yana ba da gudunmawa sosai. Wannan abu shi ya bani sha'awa ne, ya kamata a ce in kawo kaina domin in yabe shi a wannan kafa. Har ga Allah, inda ana samun matasa masu hazaƙa irin wayannan, har ga Allah, to da mun huta. To akwai 'yan majalisun da aka yi dai suka shuɗe, amma ni har ga Allah nashin ya fi ɗauka min hankali da talakawa. Har ga Allah, don na bibi wasu 'yan uwana, na ina jin ɗan ra'ayinsu, su ma suna ɗan yabawa da al'amuran da yake. Har ga Allah, duka 'yan majalisun da muka yi a baya, gaskiya ba wanda ya ɗauki miƙatin taimaka ma talaka direct irin AKY. Har ga Allah, so sa inda so samu ne, ya kamata a ce mu mu kiraye shi ne ya tafi gaba, domin wannan gudunmawar da yake bayarwa ya fi ƙarfin zama a majalisa na wakilai. Ya kamata a ce in so samu ne ya ɗaura matakin gaba ne, saboda da alkhairin da yake yi ya wanzu ko ina a jihar Bauchi baki ɗaya. Wannan shine muradin mu. Ai dama an ce alaman ƙarfi na ga mai ƙiba. Mun ga yana yi ma yankinsa, ya kamata ya zo ya taimaka ne ya cire jihar Bauchi a cikin wannan kunci da ake ciki, dan ganin gudunmawar da yake bayar ma yankinsa. Kuma har ga Allah, in nace kaso 90 cikin gudunmawar da yake bayar ma yankinsa, har ga Allah, ranka dai ba zan yi musu ba. To dai ina da wasu abokai a wannan guraren da yawa na gama makarantu da su. Har ga Allah, nakan ji suna yaban su sosai sosai. Ni ma kuma ina ganin abubuwan da suke yi. Wani ma ɗaya daga cikin abokaina a yankinsa yakan gaya min irin gudunmawar da yake basu, musamman wajen karantarwa in za su tafi high level scholarship. Ga sunan dai barkatai, ranka daɗe, ba za su irgu ba. Shi yasa muke kira da ya kamata in dama ya samu ya taimaka ne ya zo ya nemi kujera matakin gaba, ba wai ya ci gaba da zama a reps ba. Inda za mu samu irin su kai uku, ai sai in ce kowa ya bi a jihar Bauchi, sabila da irin kyakkyawan manufan da yake da shi da kuma tausayawa da yake da shi mu talakawa, musamman matasa, tsofi, mata, da abin da alherin da yake. Ba mu fitowa mu faɗi ƙarya, mukan faɗi gaskiya ne kuma zahiri abin da yake tafiya a ƙasa. Har ga Allah, in dai har dama ya samu kuma Allah ya bashi dama, party ta duba ta gani, insha Allah ina ga tallata shi zai zo sauƙi, sabila da alkhairinsa shi ne tallata shi. Ballantana ma mukan zauna mu awareness mutane tun kafin lokaci. Insha Allah, mu buƙatar mu shi ya duba, kar ya duba kansa, ya duba talakawa da kuma al'umman da yake wakilta. Ya gama da yankinsa, so ya duba sauran yankunan jihar Bauchi baki ɗaya, ya duba ya zo ya cire mana kitse a wuta don taimakawa kamar yadda yau a yankinsa. Musamman kiran da nake ma al'umman yankinsa, ya kama lokaci yayi da ya kamata a ce su saka ma AKY alkhairin da yake musu. Mu da muke wasu local government din, na kawo kaina domin alherin da yake yi na neman ya zo ya cire mana kitse a wuta, ya duba ko party ta duba a ba ma wannan bawan Allah dama domin ya tafi mataki na gaba. Musamman al'umman yankinsa ya kamata su saka masa, su fara ɗago mana shi. Mu kan mu ɗau miƙati, an ce alamun ƙarfi na da baƙi fa, su fara daga gida. Mu kan mun riga mun ɗauki miƙati, har ga Allah. Su ma su tallafa sabila da sauran al'umman jihar Bauchi su tabbatar da ɗansu ɗansu ne. Mu ma muna son mu da muke other local government mu ma mori alherin da yake yi.